Na je Kano, na ga aikin gwamnan Kano na talakawa. Ni da na saba cewa Muslim, Muslim, ashe wayansu ba sa sauran ran wa'azi. Wallahi ran da na je Kano na ce Muslim, Muslim, a zuciya ta farasal, ba na tsammanin wannan zai kawo wata ma damuwa. Kuma iyakacin ganewa ta na faɗa, sai cibi ya zama ƙari. Ta inda suka shiga ba ta nan suke fita ba. Na ce kai, na ce muna da sauran aiki, na ce zan kira malamai a zo mu sake shirin wa'azi. Mu dai banda mu a zagi, banda mu a ƙage, banda mu a saba alƙawari. Kuma gaskiya ne, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kamar ya ji yadda wa'yansu suke zuwa wai za su zuga ni. Alhaji Sani, mai aka maka? Na ce an mun Muslim Muslim. Wato da suke so in ce an mun, in ma harkar duniya ce, ni ɗin nan a nan jihar Filato daga Jos zuwa Ukur, an yi lokacin gwamnatin da sai mai awa 5 daga Jos zuwa Ukur ba ma iya zuwa. Masallacin da nake wazi ɗan taya, wallahi sai an lalibe mutum wai ko da bom a jikinsa a wata gwamnatin. To dan Allah mu faɗa, dan Allah, Ahmad Bola Tinubu da ya zo, rabon mu da alalibe mana aljihu ana tsoron bom kwana nawa? Da wannan kwanciyar hankalin da lokacin da ake wucewa da motoci Hilux Hilux ana tafiya Maiduguri ana kashe mana al'umma har shanu a kara a yadin buni, ko ba a yi ba? Da wancan da yanzu, dan Allah wanda ne tsaro ya fi kankama? To ni a gona wannan gwamnatin wallahi ta yi rawar gani. Ahmad Bola Tinubu, Allah saka mata alheri, ko na kewaye da shi, Allah ya saka muku da alheri.